Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai mai iko akan komai, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka insha Allah, ba don komai ba sai don ci gaba da tarjamar ayoyin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta aya ta 35, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna bayanin umarnin da ya ba Annabi Adam alaihi salam da matarsa Hauwa cewa su zauna a cikin aljanna, su ci daga ni'imomin da ke cikin aljanna a kowane lokaci, a kowane wuri, amma sannan su ci abin a yalwace, amma ha gada su kusanci wata itaciya da Allah Maɗaukakin Sarki hana musu ci. Shedan ya sha billahi lazi, ya rantse da Allah cewa shi ne masu nasiha ne, suka ci wannan itaciyar. To a yau za mu ji, tun daga shi Allah ya hana su cin wannan itaciyar. Allah ya ce idan kun ci, kun kusanci wannan itaciyar, za ku kasance daga cikin azzalumai. To mun fara karanta kaɗan daga cikin fa'idodin da ke cikin ayar. Idan ba a manta ba, fa'ida ta farko da muka ambata cewa Allah Maɗaukakin Sarki mai magana ne. Sannan maganarsa magana ce wadda wanda ake magana yake fahimta. An fahimta? Kenan zai zama magana ce wadda ta ƙunshi haruffa da kuma sauti. Kuma muna tare? Muka ce abu na biyu, ni'imar Allah, baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma Annabi Adam da matarsa Hauwa na zaunar da su a cikin gidan aljanna. Abu na uku muka ce aure sunna ce da ɗaɗɗa wadda ta samo asali tun lokacin Annabi Adam alaihi salam. Daga nan sai na ba ku tambaya, na ce ku ji, na ba ku homework. Na ba ku homework jiya, homework. Na ce an halicci Ummuna Hauwa daga awazar Annabi Adam alaihi salam, inda ma adda karkata. Shi yasa an ka ce su mata sai dai a yi ta hankuri da su. Sai dai a yi ta hankuri da su, amma ba ku taɓa wata guda lahiya lau, sai an ɗan samu saɓani. In ko ka ce son ka kai a yi wata guda ba a samu damuwa ba, to kana wawantar da hankalin kankani, bai ma yiwuwa. Inda ka san awaza, haka abin yake, ba ka yi miƙar da awaza haka ko? Ko Dai ba ku san hawazan mutum ba, kun san na dabbobi na lokaci. Ko? To da kin ce bari in miƙar da wannan hawazan, sai dai a yi mi. To Annabi ya ce kare mace shine ka rabu da ita, ka sallama mata ta yi gaba. Amma dai 100% ba zai yiwu ba. In ko ta yi kowa ilimi, ruwan ayoyi ta kai da hadisai. Haka Allah ya halitta. Jama'a mun fahimta? To sai aka ce to, ai kamata ya tunda an halicce ta daga jikin Annabi Adam, kamata ya ta zama ɗiya Annabi Adam ba mata ba. Ba sani ba ko kun samu ma amsa. Na ba ku assignment, na ba ku homework, na ba ku aikin gida. Masha Allah, tabarakallah. An samu? Wace ce? A ba da amsa sai mu yi gaba saboda lokaci. Masha Allah, kin yi ƙoƙari sosai, amma ba haka ba ne. Saboda ta zama farin ciki gare shi, haka ne amma ba haka ba. Abinda amsa, kun san malam shi ka tambaya, shi ka ba da amsa. Dan bai yin karatu ya zama an ban mai saurare yana da tambayar da ya kamata a yi ba a yi ba. Wani zai iya wannan tambayar. To sai a yi tambayar kuma sai a ba da amsa. Amsar da malam ya ba da a nan ya ce, Allah Maɗaukakin sarki haka ya ga dama ya abu ne, kuma babu wanda ya isa ya tambaye shi dan me. Haka ya tsara cewa zai halitta masa mata daga jikin shi, haka ya tsara. Shi ko Allah in ya tsara abu, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a cewa dan me. Wai me yasa kai ka halicci Ummuna Hawwa maimakon ta zama ɗiya ga Annabi Adam sai ta zama mata, dan mi Allah, dan mi? Ba a mai haka. Amma ke da ni da kai alarama da su da kowa da kowa ana iya tambayan mutum dan mi. Wasu lokuta a ce dan mi saboda an yi ƙarhinka bayan da kai kuma dole kai bayani. An fahimta? Amma shi Allah la yus'alu amma yaf'alu. To haka ya kaddara abin. Haka ya kaddara. Ita amsar da za ki ba da in ai maki wannan tambayar. Me yasa tunda an ka halicci Ummu na Hawa daga jikin Annabi Adam, a waza ko kamata ya ta zama ɗiya gare shi ba mata ba? Sai ki ce a'a, Allah ba a mai shishigi. Yaf'alu ma yasha, mata sha, kaifa sha. Allah yana aikata abin da ya so a lokacin da ya so kuma yanda ya so. Yanzu nan, assalamu alaikum. Idan mace ba ta yi aure ba kawai sai mun ka ganta da ciki. Ai sai mun ce dan mi. Amma in Allah ya so haka, har yau har gobe, in Allah na son ya nuna mu'jiza ce har yau har gobe yana iya kawo wannan abu. Yanda mun ga wannan abu ne wanda ya tabbata a kissar Ummuna Maryam, ba miji sai ga ɗa. To ya aka yi? Kun ga ita ma sai da an ka tambaye ta. Sai da aka tambaye ka. Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ina kin ka samu wannan ɗa? Ga al'ada mace ita kaɗai ba ta samar da ɗa ko ɗiya sai ta hanyar mi aure. To ke gashi kin zo mana da ɗa, ɗan jariri, ya aka yi haka? Mutum babanki ba mutumin banza ba ne, sannan mahaifiyarki ba karuwa ba ce, ina ki samu wannan abin? Jama'a, me za mu fahimta nan? Kenan in kana neman aure kar ta yi wurin babanta, an gane, mai bin 'yan mata ne, to ɗiyarka na iya zama mai bin maza, wadda ka auro, dan jini ne, an gane? Shi yasa Laraba su suna bin dangane. In sun ka zo neman auren ɗiyarku za su yi bincike kaka, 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 har kaka na 10 ta zama. Akwai wanda ya taɓa zuƙar taba za su ce ba su yi. Don ɗan nan da za a hawa yana iya sato ɗabi'ar kaka ne na 10. Ko ba haka nan? Sai ka samu baba fari, sot, inna ma fara, Sai a auro baƙi ƙirin dulum. Ko ba haka nan? Sai ku ta mamaki, wai shi wanga wa biyu, to kaka ne can ya kai ziyara can cikin kakanni ne. Amma in namiji bai karatu sai ya ta tuhumar mata ta, sai ya tuhumci matar shi. To mun ji amsa tambayar ko? To za mu ci gaba. Allah ya mana muwafaka. Abu na gaba, Malam ya ce min fawaidil aya, yana daga cikin fa'idodin da za mu samu ƙarƙashin wannan aya, cewa annal amra ya'ti lil ibaha. Idan shari'a ta ba da umarnin a yi abu, wannan umarnin yana ɗaukar halacci. An fahimta? Halal ne a yi abin, in dai umarni ne. Ina mun ka fahimci haka? Allah ce masu yayi wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Ku ci daga ni'imomin aljanna a yalwace, kuma a lokacin da kun kaso, a inda kun kaso. To kaga wannan umarnin da Allah ya ba su ba umarni ba ne, umarni ne ko? To ya zamanto duk abin da a cikin aljanna Allah ya yi mi ya halatta musu, sai wannan itaciyar da Allah Maɗaukakin sarki ya hane su daga kusanta. Abu na gaba, anna zahiran nassi anna thimar aljanna laysa lahu waqtun mahdud, bal huwa mawjudun fi kulli waqt, liqawlihi ta'ala haythu shi'tuma. Har wa yau cikin ayanmu, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kalma haythu shi'tuma tana fa'idantar da cewa ni'imomin aljanna, ‘ya'yan itacen da a cikin aljanna za a same su kowane lokaci, ba wai na lokaci kaza ba ne. Ana iya cewa mangwaro ba a samu sai lokaci kaza, munan ne duniya. Ana iya cewa ayaba ba a samu sai wani lokaci. Ana iya cewa kankana ba a samu sai wani lokaci, ko? Amma aljanna kowane lokaci, duk abin da haka so na kayan itace akwai. Kun ga akwai bambanci ko? Akwai bambanci ko babu? To Allah ya kyauta. Allah ya shigar da mu aljanna. Sai malin ya ce, fatta'amimu fil makan yaqtadi at-ta'amima fi zaman. Tunda an ka ce ku ci daga ni'imomin aljanna a yalwace kuma duk inda kuke so, duk inda kuke so, wannan ya nuna hadda lokacin da kuka so. Da lokaci da wuri na shiga cikin ƙarƙashin wannan ma'ana. Akwai wata aya wadda ba wannan ba a cikin suratul waqi'a. Allah yana siffanta mana aljanna, ya ce wa fakihatan kathira. Cikin aljanna akwai kayan marmari da yawa. Kayan marmari da yawa. Yanzu nan ko duniya an ka ce ki ambaci 10, ai baki inniya. Ko? Yanzu ma cikin azumi muke ko? An ka ce kawo mana 10, za ki ce akwai lemu, akwai ayaba, akwai abarba, akwai apple, akwai kankana da sauransu. To aljanna wa fakihatan kathira. Sai Allah ya ce waɗannan kayan marmarin kuma la maqtu'atin wala mamnu'a. Ba su yankewa. Na duniya suna yankewa. Shekarar da ta wuce ina jin ba wannan ba waccan, duk wanda ya ce ya yi buɗe baki da lemu wannan, to ina jin ya taɓa ƙarya. Babu lemun. Ya yanke. Amma yanzu akwai mi? To aljanna, ni'imar aljanna babu yankewa. Kowane lokaci, kowane zamani. An gaishe ki, Allah miki albarka. Oga sai ta iya tahiya da miji. Ta ga kayan miji ta ɗauko, Allah saka da alheri. Abu na gaba, wa minha anna Allah ta'ala qad yamtahina al-'abd Fayanha'u an shay'in qad yata'allaqu bihi nafsu. Malai ce wannan ayoyin suna karantar da mu cewa Allah madaukakin sarki sai ya fahimci abin da ka hiso duniya, sai ya haramta maka shi. Dan ya ga za ka yi da'a, ka yi biyayya, ko ba za ka yi ba. Duk abubuwan da Allah ya haramta, zuciya na son su. Kun ji abin da nace? Duk abubuwan da ya zo cikin hadisi, annabi ya ce kewaye da wuta abubuwa ne na sha'awa. Amma aljanna, kewaye da aljanna duk abubuwa ne da ba a son. Duk abin da zai kai ka aljanna so ba ka jin daɗin aikata shi. Jama'a, haka Allah ya tsara aljanna da wuta. Hujibatil janna bil makari wa hujibatin naru bishahawat. To nan wurin Allah madaukin sarki ya jarabci annabi Adam ta yadda ya ce wala taqraba hadhihi shajara. Ya mun kai jiya shi haka mu ko haka? Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. To sai Allah ya jarabce su da wannan. Ke ma ana iya jarabta ki da ɗiyarki, kina bala'in son ta, sai ta zama jarabawa gare ki. Tana kuma iya zama sanadiyar shiga wuta gare ki. Jama'a muna tare? Ba ruwan Allah. Sai ya jarabci mutum da abin da yaka tsananin su, a gani shin zai ci jarabawa ko ba zai ci jarabawa ba. Abu na gaba, annahu qad yunha an qurbani shay'i wal muradu an-nahy an fi'li. Malai ya ce so da yawa wannan wurin malama malama Malai ya ce so da yawa ana iya hana ka kusanta abu. Jama'a muna tare? A ce gakka kusanci kaza, amma abin da ake nufi gakka aikata wannan abu, ba kusancin ake son a hana ka daga gare shi ba. Me Allah ya ce game da zina? Wala taqrabu zina. Gamma ku kusanci zina, balle ku yi zinat. Yanzu kusantar zina akwai kallo, ka ƙura ma mace ido kai ta kallonta sai ta sha kwana. Kusantar zina haka. Ke ma cikin niƙabin nan naki ki ƙura mai ido ki ta kallo, shi bai ma sani ba. Kina kusantar zina. Saurayin ki ya turo maki hotuna da yayi da manyan kaya, ki ta kallo. Shi abin da zaki kalla sannan ki kwanta bacci, kina kusantar zina. Haka shi ma. Keɓanta da mace kusantar zina aka yi. Jin daɗin maganarta, tana wani rangada, tana wani murmushi, kai ma kusantar zina kuka da kai da ita. To wayannan abubuwan Allah ya ce wala taqrabu zina, gan ma ku kusanci zina, balle ku ce ku aikata zina. To nan ma sai Allah ya ce musu wala taqraba hadhihi shajara. Da aka ce gada ku kusanci wannan itaciya, me ake nufi? An hane ku daga cinta. Jama'a mun fahimci wannan? Abu na gaba, isbatul asbab. A shari'a wannan aya ta tabbatar da dalili daga cikin dalilai. Muna tare? Allah zai kaddara abu, amma sai a samu abun dalili. Yanzu kin rabu da mijinki, kina nan zaune Gusau, kin shekara guda babu wanda ya ce haji assalamu alaikum, babu wanda ya ce assalamu alaikum. Ina ne babu wanda ya ce gani ina ciki, babu wanda ya ce haka nan. To sai ki yi tafiya wurin ƙawayenki Abuja, sai ki haɗu da shi can. Yanzu mi dalilin ki samu miji wannan tafiyar, amma fa Allah ya kaddara. Jama'a muna tare?
To Allah maɗaukin sarki yana sanya ma abubuwa dalilai. Ina mun ka fahimci wannan? Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Menene dalilin da yasa annabi Adam da matar shi sun ka kasance daga cikin azzalumai? Kusanta mi wannan itaciyar. Kun ga shi dalilin wato su kasance daga cikin mi azzalumai. Amma za mu karanta can gaba cewa Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Wa minha anna ma'asiyata Allah ta'ala zulmun lin-nafsi wa udwanun 'alaiha. Mala ya ce duk wanda ya zamanto yana aikata sabon Allah, yana saba ma Allah, to ya zalunci kansa. Ya zalunci kansa. Zalunci kala-kala ne. To duk wanda ya zamanto shi ba abin da ya iya duniya sai sabon Allah, to ya zalunci kanshi. Wannan su ne abubuwan da Malam ya kawo mana ƙarƙashin waccan aya wadda wato ta gabata. Allah rama zai karanta muna aya ta 36 mu ji menene abin da ya biyo baya bayan sun ci wannan itaciyar. Menene ya biyo baya? Allah rama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
No. Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ta 36 ya ce fa'azallahuma shaitanu anha, sai shaiɗan ya kawar da annabi Adam da matarsa daga gare ta, daga mi kenan? Daga aljanna. Daga aljanna. Fa'azallahuma shaitanu anha. Nan wurin akwai ƙirawoyi guda biyu. Akwai ƙira'ar da Allah mai karanta fa'azallahuma shaitanu anha. Akwai ƙira'ar fa'azalahuma shaitanu anha. To za mu ji wannan cikin bayanin da malam zai kawo mana. Sai Allah ya ce fa'akhrajahuma mimma kana fi. Shedan sai ya zama sanadiyar fitar da annabi Adam da matarsa Hawwa a cikin ni'imar da sun kasance a ciki. To ga hukuncin Allah. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ce sai muka ce ku sauka daga aljanna. Ba'dukum li ba'din adu. Sashen ku yana maƙiyi ga sashi. Bi ma'ana da annabi Adam da matarsa Hawwa da shedan haka za su zama maƙiyan juna. Shi yasa inna shaytana lakum aduwwun. Amma hawa sun mu sun riƙe shi masoyi. Sun riƙe shi masoyi. Wata yanzu shedan shi an masoyinta. Kun san soyayyar da nake nufi? Ai so shi ke hukunta ka yi abin da wanda ka so, wanda kaka so ya ce ka yi. Ni ka hukunta wannan soyayya. Ke hajiya da ya zo ya ce yana neman aure, in ba ki so ne duk abin da ya ce ki ba ki mai. Son kika ma ya taya ba ki wuri ya dame ki. Ko? Sai ma ki ta yi abubuwan da bai so don ki yi mi? Ki kore shi. To so yana hukunta mi? Biyayya ga wanda an ka ce ana so. Ga yanan mawaƙi yana cewa ta'asil ilaha wa taz'amu hubbahu Kana saba ma Allah, amma kana cewa kana son Allah. Malam ya ce kai, wannan abu ne korare ga mai hankali. Domin mi? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Domin shi mai son wani mai da'a ne ga wanda ya ce yana so. Saboda haka duk wanda ya ce yana son Allah, yanzu ne in na ce wa ka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu su. Ina jin ba ku ji ba. Masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su yi kabbara. To ga abin da Allah ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Bari in maimaita. Me son Allah cikin wannan masallacin ta yi kabbara ta ce Allahu Akbar. To ba za mu fahimci lalle kina son Allah ba sai kin bi doka, kin bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da kike so da abin da ba kya so. Da an ce annabi ya ce, sai ki ce to wallahi na sallama, ba ni da choice, ba ni da zaɓi. Annabi ne ya ce malam, annabi ya ce haka nan malam, aka ce i, annabi ya ce haka nan. Sai ki ce to ba ni da zaɓi. Amma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce baya dacewa ga mumini namiji ko mumuna mace, Allah maɗaukakin sarki ya hukunta al'amari ya zama kai kana da tacewa. Kai awwa, ke awwa haja, tambayar ki nake hajiya, ke awwa, tambayar ki nake ke awwa. Shi mai gidan nan naki da Allah ya ce huɗu ya halatta mai, ya ce zai ƙaro, kin ce baka isa ba, ke awwa. Hukuncin wane ne? Hajiya ba ki jigo? Hukuncin wane ne? Sai kin ka ce wallahi baka isa ba, ba gidan gaba. Da wa kika jayayya? Shi halatta maka ne? To ke ba mumuna bace ta ƙwarai. Allahumma sai idan kina wani tunani yana iya ɗauko ta ya sarga hani kamar ya sarga hullatai. Shi addamuwarki ko? Dama shine damuwa ko? Mafiya shine damuwa ko? To sai ki koma ma Allah ki ta addu'a. Ya Allah, in wannan al'amarin da mai gida ya samu gaba alheri ne, Allah ka tabbatar. In ba alheri ba ne, Allah ka wargaza. Sai ki zauna lahiya, ki ta ƙiba amma ba wani abu kika ci ba wanda abin nan. Sai ki zauna lahiya. Amma da zarar kin ka samu kanki damuwa sai ki ta ramewa. Kina cin abun ƙwarai, kina shan abun ƙwarai, kina ɗaura sutura ƙwarai, amma sai ki ta ramewa. A kai ki asibiti, likita ce ban ga komi ba. Ko ba haka ba? Wallahi ki tashi tsaye, ki tashi tsaye. Kun zama na ki tashi tsaye, ki bi malamai. Gakki yadda wallahi, gakki yadda. Ki tashi tsaye. Tashi tsayen ba wai a tashi cikin dare ba ya addu'a, a'a, ki bi malami, ki bi malamai. Sai ku ji an ce an kai sadaki, an kai komi, a an sa rana, sai ya ce ya fasa. Ta bi hanyoyi, ta saki hanya annabi Muhammadu, ta bi hanyar shedan, ta riƙe shedan masoyi. Ita kuma sai a ce ta hita gida ta kama hanyar damba, ta ta tahiya, ta ta tahiya. Ita kuma ta ta tahiya. Me kika so a yi? Ta bi duniya.
Allah ke ma da yake za ta bi duniya. Kamata dinu danu. Ramin mugunta ko? To Allah ya kyauta. Saboda haka ku riƙi wannan ƙa'idar, da zarar mai gida ya ce to ƙari ko? Kin san abin da nika baki shawara? Kar ki tada hankalin kanki. Kawai ki ci gaba da addu'a. Aure nawa an ka ce za a yi, amma abin ya wargaje kuma baki je ko ina ba, kin dai riƙe Allah. Sannan wasu lokuta kuka ja, kuka sa mai gida ya ce zai yi ya ma ga wata, ke ce. Daga sallah sai sallah, kika lalle. Sallah sai sallah. Daga sallah sai sallah. Kitson ma sai yayi magana. Kitson ma sai yayi magana. Magana mai daɗi baki iya ba, kina magana da shi kamar kina magana da ƙato. To ita kuma ga wata can wurin ta yaka cin abinci in ya hita ofis, ita kuma ta iya magana, hannunta duk lalli, ƙafa duk rami. Kullum sai ya ganta, ta bashi abinci kuma ta zauna gehe tana bashi labari. Ke ko in ki aje abincin, waya za ki ɗauka, ke ku te ku kai ma babanku abinci, ke ba ni wayan nan, iza so 36 nake, sura 37. Ita ko in ta bashi abinci zauna za ta yi gehe. Kai Alhaji, jiya ko da ka gama cin abinci wurin ga kana tashi, wallahi an kai kaza an kai, ta bashi labari yana ta jin daɗi. Can ko in ya tafi gum, kamar ya shiga kurkuku. Shi zai sa ya yi tunanin bari fa in yi canji. In ban yi canji ba bari in shigo da wata. Sannan kuma kun sani, kun san Allah, kun san Allah. Wallahi wani bi da an yi ƙarin nan sai ki kama kanki ki gyaru. Da kula guda kika sa mai abinci, amma da kin gano akwai competition, takara yanzu akai, ana so a gawa zai ci zaɓe tsakanin amarya da uwar gida, sai inda ƙarhinki ya ƙare. Da kin ga ta sawo sabon kula, ke ma sai ki aika Kaduna a sawo wadda ta yi wannan. To kun ji dalilin da ka sa mazaje suna yin ƙari. Yana ciki ko bai ciki don Allah? Bai ciki. In ta haka kamar hannun ƙato. Wata ma har da hoso. Allah ya kyauta. In ya dawo rabin biredi saman gado ne. Da ya shigo gida ga fo can an aji ba a zubar ba. Ga kwanoni can ƙuda na bi. To mu gyara, Allah ba mu ikon gyara. Jama'a, jama'a, fa azalahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai shaytan ya aukar da su, ya aukar da su a cikin talalabiya. Fassara ta biyu kenan mun karanta fa azalahuma, fa azallahuma afwan. In mun karanta fa azallahuma ash-shaytanu, sai shaiɗan ya aukar da su a cikin talalabiya, suka ci daga abin da Allah hane su ci. In mun fassara fa azalahuma shaitan, sai shaiɗan ya kawar da su daga ni'imar da Allah ya sa su ciki, ya aukar da su a cikin wahala. Jama'a muna tare? Sai Allah ya ce wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka daga aljannat gaba ɗaya.
Sashen ku na maƙiya ga sashi. Sai Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a bisa bayan ƙasa, wa mata'un ila hin, da kuma wani zuwa da kuma jin daɗi na ɗan wani lokaci. Kenan kaga jin daɗin aljanna na har abada ne, amma yanzu nan duniya da an ka saukar da ku, to babu wannan. Jazakillahu khairan, jazakillahu khairan. Ce amin. Masha Allah. Mun ji wannan aya. Sai malam zai ɗauki kalmomin ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ya saba. Ya ce fa'azallahuma shaitanu wa fi qira'atin fa'azalahuma shaitan. Wannan su ne ƙira'o'i guda biyu da ke gare mu. Sai ya ce wal farqu bainahuma anna azallahuma bi ma'ana awqa'ahuma fi zalali. In mun karanta fa'azallahuma shaitan bi ma'ana sai shaitan ya aukar da su a cikin talalabiya. Wa azalahuma shaitan bi ma'ana nahahuma, shaitan ya nisanta su daga ni'imar aljanna. Mun riƙe fasarorin guda biyu? Masha Allah. Fa'ala alqira'ati al-ula yakunu ash-shaytanu qad awqa'ahuma fi az-zalali fazala anha wa ukhrija minha. Bisa ga qira'a ta farko, shaitan ya aukar da su a cikin talalabiya, sai ya zama shaitan yayi sanadiyar sai aka fitar da su daga aljanna. Wa ala thaniya yakunu shaytanu sababan fi tanhiyatihima. Bisa ga qira'a ta biyu muka ce fa azalahum ash-shaytanu, bi ma'ana shaytan ya nisanta su, ya nisanta su, ya zama dalilin nisanta su daga aljanna. Wa shaytanu الظاهر أنه الشيطان الذي أبى أن يسجد لآدم. Mana ya ce shedanin da muke bayani a nan, wanda ya aukar da annabi Adam da matarsa a cikin talalabiya, wanda ya kawar da su ya nisanta su daga ni'imar aljanna, shine shedan ɗin nan dai wanda ya kima annabi Adam sujada. Waswasa lahuma liyaquma bi ma'siyati llahi kama fa'ala huwa hina aba an yasjuda li Adam. Malin ya ce ya sanya musu waswasi, tunda baka ganin shi, ko muna ganin shedan, to waswasi yake jefa maka cikin zuciyarka domin su tsayu da sabon Allah kamar yadda ya aikata lokacin da Allah umarce shi yayi sujada. Sai malin ya ce anha fa azallahum ash-shaytanu anha. Wannan haɗin damiri yana koma zuwa ga aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fihi minan na'imi. Shedan sai ya fitar da su, yayi sanadiyar fitar su daga abin da suka kasance a cikin sa na ni'imomi. Li'annahuma kana fi ahsani ma yakunu min al-amakin, domin suna cikin mafi kyawun wuri. Babu inda kai kyawun aljanna. To nan Allah ya zaunar da su. Wa qulna qala Allahu lahuma, sai Allah madaukakin sarki ya ce da annabi Adam da matarsa Hawwa, ihbitu, ad-damiru lil jam. Mala ya ce mu koma masu yaƙin ayat. Allah sa muna tare. Allah ya ce fa azallahum ash-shaytanu anha. Da wa aka magana? Mutum biyu. A lura da damirin mutum biyu. Shedan ya aukar da su a cikin talalabiya ko ya nisantar da su daga aljanna. Fa azallahum ash-shaytanu anha. An gane ko? Sai Allah ya ce mi? Fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai ya fitar da su mutum biyu, da annabi Adam dawa da matarsa Hawwa. Sai Allah ya ce mi? Wa qulna habitu. Yanzu ana magana ne da mi? Ba da mutum biyu ba. Ana nufin da shedan din, da annabi Adam da matarsa Hawwa. Tunda zamirin siyakin ya canza. To Allah ya ce ku sauka daga ga ya ce wal muradu Adam wa Hawwa wa Iblis. Wa li hadha qala ta'ala ba'dukum li ba'din adu. Da su biyu ne Allah cewa zai yi ba'duhuma ba'dukuma li ba'din adu. An fahimta? Sai Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu. Ash-shaytanu aduwwun li Adam wa Hawwa. Saboda haka shaytan ba ma maƙiyinki ba, a'a, maƙiyi ne ga babanmu. To idan ɗa ya zama mutumin ƙwarai, maƙiyin babanka, in dai ƙiyayyar ba bisa ga adalci aka yinta ba, ya kamata kai ma ka ƙi wannan wanda ya ƙi babanka. Zama haka ne? To Allah ya ce a cikin wannan aya, wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce sai muka ce ku sauka dawa dawa da annabi Adam, da ummana Hawwa, dawa da shi shedan din. Sai Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu, sashen kuna maƙiyi gawa sashi, bi ma'ana shi shedan maƙiyin annabi Adam ne kuma maƙiyin. Sai Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun. Allah ya ce wa mata'un ila hin, ya'ani annakum sawfa tastaqirruna fil ard. Yanzu yanzu ba ku ba aljanna, zan saukar da ku bisa bayan ƙasa, can za ku tabbata, can kuke da matabbata, amma ba aljanna ba. Shedan ya kawar da ku daga wannan ni'ima. Sannan wa sawfa tatamatta'una biha bima a'taakumullahu minan ni'am. Bisa bayan ƙasan ma za ku ni'imtu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku na ni'imomi, walakin la ala wajhi dawam, amma ba kamar aljanna ba. Ita ni'imar aljanna babu yankewa, amma nan bisa bayan ƙasa da aka kawo ku, duk ni'imar da za ka samu duniya to ni'ima ce mai gushewa. Ko dai ka gushe ka bar ni'imar, ko kuma ni'imar ta gushe ta mi ta bakka. Ana iya nuna mutum a ce tsohon gwamna, ko ba haka ba, tsohon shugaban ƙasa, matar marigayi ne, mijin marigayiya wance, tsohon ɗan kasuwan nan, tsohon mai kuɗin can. Allah ya soya abin. Ni'imar duniya haka take. Shi yasa aka ce to mai hankali, in Allah ya ba da ni'ima, in ba ka son ya ɗauke ni'imar ya ba da wani wuri, ka gode mashi akan ni'imar. Allah baki ni'imar, ya baki, ya maki ni'imar samun miji na ƙwarai. Kai, duk mazajen ku na ƙwarai ne. Sai kin yi canji zaki gane. Mutum bai fahimtar muhimmancin abu sai lokacin da ya rasa shi. Za ki zauna, kina zaune da sabon mijin, amma sai ki zauna ki ta tunanin wani abu da wancan na maki, wanga kuma shi ba ruwa ne. Saboda haka zama hankuri za a yi. Da in kin rabu da wancan kin ka ce mutumin banza ne, kin ka canza, ba ki san wa ki ɗauko ba. Tunda ana soyayyan nan har wuce wuri aka yi ana faɗin abin da bai ma yiwuwa, saboda ana kan hanya. Amma da ya ɗauko ki ya aje, shikenan kuma. Ki wasu maganganu da ya kai, ke hajiya don Allah na yi awa 2 baki kira ni ba, ki ɗan kira ni, ki ɗan kira ni, in ɗan ji sanyi farin cikin rayuwata. Amma da kin zo sai ki ga duk ya canza. Yanzu in ma zai magana buɗe ido ya kai. Ni'imar duniya ba ta dawwama. Saboda haka in Allah ya baka, ka yi utilizing ɗin ni'imar, ka yi amfani da ni'imar, ka yi aiwatar da abin da Allah ke so. Shi ne ka ci nasara, ko da Allah ya ɗauke ni'imar to ka yi abin da kaka iyawa. Ba za ta tabbata ba. Yanzu nan ni'imar lafiya da Allah ya ba mu ga yanan muna aiwatarwa a cikin abin da Allah ke so. Mun zo wurin wa'azi ana ce mana Allah ya ce, annabi ya ce. Wata tana ce yanzu ba irin wannan wa'azin a gabanta ba. Ita wai ta zauna a ce mata Allah ya ce, annabi ya ce, ba za ta iya ba, ta wuce nan, ta kai higher level.
Ita ba ta iyawa. Wai wani yanzu ya zauna wai yana ce wai yana ce muku Allah ya ce, Annabi ya ce, shi awwa, shi awwa. Ita ba ta iya wannan. Ta yi gaba, ta ci gaba, ta ci gaba ko ta ci baya? Kun san me yasa nace ta ci baya? Kun ga wanga zaman da muka yi. Da Hajiya za ta yi rashin lafiya ga ta nan. Sai mun ka zo gobe wa'azin sai ba ta zo ba. Kun san sai an ba ta ladarta. Kun san sai an ba ta ladar zuwan. Kun sani ko ba ku sani ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari cikin hadisi. Ya ce Allah bai ƙosawa, bai gajiya daga rubuta muku lada sai in kun ka gaji kun ka ba aiki. Sannan duk aikin da ka kai, mala'iku suna nan yanzu, yau sun zo sun ɗauki rekod. Mala'iku yau sun zo sun ɗauki rekod, sun ɗauki sunayen duk wanda ana hadda ƙanana, hadda wancan yaron. Suna ne na cikin listin. Hadda mai ɗauko an kace ita ma tana cikin rekod. Da innata, duk suna, da babanta ma yana ciki. Da in bai turo ba ba a zuwa. Baba na ciki. Mazajen ku suna ciki rekod. In yana ki zuwa mi zaki? To yau sun zo sun ɗauki rekod sun samu mutum 50. Gobe ma za su dawo, da sun ka dawo sai sun ka samu 49. Saura mutum nawa? Sai sun yi bincike kan mutumin nan guda. Ya an kai bai nan? Sai su je ga Allah su ce, akwai wata baiwa Allah tana halartar wa'azi wuri kaza. Yau mun je ba ta nan. Ya za a yi da ita? Allah ya ƙara komar da su, ku je ku bincika me ya hana ta zuwa. Sai su je su ce ba ta da lafiya ko kuma ta yi tafiya ko wani uzuri ya hana ta halatta, amma kuma zuciyar na can wurin. Sai Allah ya ce, ku te ku rubuta mata ladar ta cikakka. Wa kutubu li abdi ma kana ya'malu sahihan muqima. Ku je ku rubuta ma bawa na abin da ya saba aikatawa yana mai lafiya, yana mazauni ba matafi ba. Sai a zo a rubuta maka ladarka kamar kayi. Kullum kin saba karanta shahi guda na Alkur'ani, ran nan sai ga ciwon ciki, kin ka kasa karantawa, mala'ikun nan za su zo inda kin ka saba karatun. Su zo ba su ganke ba su koma ma Allah, su ba Allah labarin halin da kike ciki, Allah ya ce ku koma ku rubuta mata ladar ta cikakka. To in ga sharholiya ne fa, nan ma sai an zo an bincika, yau baki te ba, me yasa? Shin tsoron Allah ya hana ki zuwa? In tsoron Allah ne sai a baki lada kuma. In kawai zuciyar na makale can wurin, dama abba ki samu ba sai a rubuta maki zunubin. Duk zunubin da za a samu ga wanda na ji, ke ma kina da commission. Wa ta'awanu 'alal birri wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dillali ya bokaye, wato ya ake wanga abu mai sauƙi ne. Gobe ƙarfe 10 mu haɗu. Kake wuce ƙarfe 10, akwai inda za ni. Zan kai ki wani wuri an gama. Yankan wuƙa. To duk zunubin da an ka cinciɓo, ba an ce zuwan kawai sallah kwana nawa? Gasgatawa kuma an kafirce ma annabi. To ke ma kina ciki. Yanzu nan, wannan wa'azin, suwa suka ba da shawarar wa'azin nan? Duk suna da ladar duk wanda ya zo wurin ga. Sai an ba su nasu, saboda sun shirya zuwa ga aiki na alkhairi. To haka ma in ki sanadiyar haddasa wani aiki mummuna, to kuma duk zunubin da za a samu tun daga farkon duniya har ƙarshe, ɗan annabi Adam, wanda ya kashe ɗan uwansa, duk an kai kisan kai, to yana da nashi rabo ciki, saboda shi ya fara. Style ɗin nan, zuro hannunka masoyi, Ke an ka fara gani da shi, hajiya, zuro hannunka masoyi. Ke kin ka fara yi, ƙawayenki sun ka gani, ke wallahi yayi kyau, ni ma a yi man. To duk wanda ya zuro hannunka ɗin nan masoyi, ba hijabi, to kina da naki kaso. Hijabin nan da kuka shigewa kamar an samu mace cikin likkafani. Ko ba ku ji? Allah ya kyauta. Na tsaya nan. Yanzu dai ga sallah za a yi, a ji tsoron Allah, musamman 'yan mata. 'Yan mata a ji tsoron Allah. Wai ina mamakin ki yi wata guda kina shan yunwa. Tarawihi, tahajjud, halartar wa'azi. Ga ranan nan ana wahala azumi, amma ran sallah duk ki ɓata ladaki. Aba wanda ta kai ki hasara. Yi wani aiki gwada duk ki ɓata ladaki. Malamai suna cewa Ramadana kamar makaranta ce. Yanzu nan makarantar Ramadana muke. Mu koyi yin sadaka, mu koyi karatun Alƙur'ani, mu koyi zuwa makaranta inda za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. An fahimta? To son aka yi bayan Ramadana ya zama za mu aiwatar da wa'annan abubuwan da muka koya cikin watan Ramadana. Amma wata ran sallah an gama ladar duk ta tuɗar da ladar, ta tuɗar da ladar. Ba a ce ga ki star ɗinki ba, amma ruhi. Wata ganin ta kai in wani ruhi wa ban burge ba don minista ɗin kuma. Ya kamata a gani. Sai ta yaɓo gyalanta, tana bouncing gwada-gwada, tana kaɗa ma kanta ƙararrawa, fonsar gani ina mai sai. Ke kuma ki yi ma mijinki, dama bai ganin ƙwallon ki, to ran sallah ya ɗan ji sauƙi. In ki kwalliya asibiti zaki, to ran nan ya ɗan gani, ko ba hali ba. Tunda an ce ganya hita ko yana gida ko, to kuma kake zama nan cikin dukun-dukun ɗaura gaba. Ki ci ado ga mijinki, ya samu ladar kallon ki, ki samu ladar kallo ne. Jama'a muna tare? To Allah ba mu ikon kiyayewa. Jama'a muna ji? Da Allah ya saukar da su, za su ni'imtu da wasu abubuwa da Allah ya ba su na ni'ima, amma ba bisa ga dawwama ba. Ni'imar aljanna ita ce ke mi? Ita ce ake ni'imtuwa da ita har abada. Allah ya sa mu aljanna. Bal ila hinin wa huwa qiyamus sa'a. Shi yasa Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Jin daɗin da za ku yi bisa bayan ƙasa na ɗan wani lokaci ne. Wani lokaci ne? Zuwa ran tashin alƙiyama. Kun ga ni'imar na da mi? Na da limitation, na da iyaka. Fa'idodi. Alhadaru min wuqu'i zalali alladhi yumlihi shaitan. Mala ya ce da'iman shedan shiftar bata yake ma mutane. Zai maka imla'i, kun san dictation? Zai maki, kina ɗauka kina rubuta. Je ki yi kaza, imla'i ne yaka maki. Da kin aikata shi kenan. To yana da kyau mutum, dama mun faɗa muku cewa Allah ya sanya ma kowa zaɓi, yana iya fahimtar wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Sai dai shaiɗan ya ruɗe shi ya je ya aikata abin da ba daidan ba, amma kowa yana ganewa, duk ka tafka sai ka gane. Allah ya sanya ma kowa haka nan. Jama'a, to sai mu nisanci talalabiyar shaiɗan. Abu na biyu, anna shaytana yaghurru bani adama kama gharra abahum hina waswasa li adam wa Hawa wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Wa qala ya adam hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. فالشيطان قد يأتي الإنسان فيوسوس له فيصغر المعصية في عينه Thumma in kanat kabira lam yatamakkan min tasghiriha mannahu an yatuba minha fayashula alayhi al-iqdam walidhalika ihdhar aduwaka an yaghurraka. Malam ya ce da'iman shedan yana rudin ɗiyan Adam kamar yadda ya rudi mahaifinsu Annabi Adam, yayi sa mashi waswasi, ya rance mai da Allah cewa shi mai masa nasiha ne. Ce mashi yayi, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Shin Adam, kana son in nuna maka itaciyar da tabbata? Ba ka dai son hita cikin wagga ni'ima ko? To ga abin da za ka ci, wannan itace ita ce itaciyar dawwama, kana ci ba ka ƙara hita aljanna. Kun ji yaudara ko? Irin ta shedan. Da kuma mulki wanda baya ƙarewa. Malam ya ce so da yawa ga hanyoyin da shedan yake bi yana halakar da mutane, ku saurare su. Malam ya ce zai zo ya sa maka waswasi, sai ya karanta zunubi gare ka, ya nuna maka zunubin ba bakin kuma yake ba. Ya nuna maka ai ga wani canci kisan kai ya kai, kai ko riba kaka ta'ammuli da shi. Saboda haka naka da ɗan sauƙi sauƙi, to haka zai maka, ya nuna maka zunubin ba bakin komai yake ba. Na harko kenan. In ko ya fahimci lalle ka san haɗarin zunubin, kun san me zai maka? Aikata sai ka tuba. Je dai ka aikata wannan, daga baya Allah gafurur rahimun ne zai gafarta maka. To abin da aka tsoro baka san yaushe kan rubuta ba. Kana cikin yin wannan abun sai Allah ya kira ka. Mala'iku su ce ta taho mutum, Allah na kiranka. Kuma kana cikin wannan abu. Kana cikin? Kina cikin wannan aikin. Shi yasa ba a son karanta laifi. Amma ke wa'azi ke ce ke Sheikh Jafar, kake dame ni wallahi, inna Allaha ghafurur rahim, attaqwa hahuna. Ko ba haka muka yi ba? Ni za ki ma wa'azi, ba ki zuwa ki samu turji ki mai wa'azi. Ni da ni da ni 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 da aka za aka za ba a haka nan. Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Idan karuwa ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare ruwa, mumuna ta shiga wuta saboda ta hana ma magami. Kuma dan me za mu karanta laifi? Wani yana iya aikata abu, Allah ya gafarta mashi, kai kuma kana yi sai ya kama ka da laifin wannan abu. To Allah sauwaka. Abu na gaba, idafatil amali ila almutasabbib lahu. Wasu lokuta ana jingina aiki ga wanda yayi sanadiyya aikin. Kun fahimci magana ta? Ana jingina aiki ga wanda yayi sanadiyar aikin. Yanzu nan sai a ce ‘yan makarantar nan su sun kai mana wa'azin watan Ramadana. Ba ku gane ba. An jingina musu ne saboda su ne mi dalilin wa'azin. Yanzu nan cikin ayar, ina mun ka fahimci haka? Allah ya ce, fa'azallahuma shaitanu. Shiɗan ya aukar da annabi Adam da matarsa Hawa cikin talalabiya, bi ma'ana ya yi sanadiyar su auka cikin sabon Allah. Amma ba su sun ka ci itaciyar ba, amma shi ad dalilin su ci, to sai an ka jingina mashi aikin. Jama'a ba ku fahimta ba. Na ba da misali. Fa'azallahuma shaitanu anha, fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai ya fitar da su. Shin shi ya fitar da su? A shi yayi dalilin fitar su. To sai an ka jingina mashi aiki. Malam zai ba da misali. Yace annal musabbib kal mubashir fi dhaman. Wanda ya sanadiyya abu, kamar wanda ya aikata ne wurin biyan abun. Na zo gaban gidanku, gaban gidan mijinki, yana zaune waje. Zan shiga wani gida sai ni ce, Alhaji, Assalamu alaikum, ina kwana, ya gida, ya azumi, mun ka gaisa. Sai don Allah Alhaji, ga mota ta nan adiba man, zan dan shiga nan gidan. Sai ya ga 'yan yara sun ɗauko duwatsu suna ta jiha, suna ta jiha, suna wasa. Kawai ya yi musu haka. In sun kawo gilas sai ya biya. Sai ya biya. Jama'a, ba shi ne dalili ba, da ya hane su ai ba za su yi ba, to sai ya biya. Sai ya ce, lakin idza ijtama'a mutasabbibun wa mubashir tamakkana ihalatu ad-daman alayhi fa ad-damanu 'ala al-mubashir, wa in lam tamakkan fa ad-damanu 'ala al-mutasabbib. Misalu al-awwal, ga misali. Mala ya ce mutum ne sai ya haƙa rijiya, sai wani ya zo ya faɗa ciki. Fayatihi shaksun fayadfa'u fiha insana. Shi ya haƙa rijiyar, shi ya tona rijiyar. Sai wani ya zo ya tura wani cikin rijiyar. Ba shi ya tura ba, wani ya zo rijiyar da ya haƙa, wani ya zo ya tura shi ciki, ya tura wani ciki. Wa ya tura wannan da anka tura ciki? Shin wanda ya haƙa rijiyar ko wanda ya zo ya sa hannu ya tura wani? Yawa malaman samu. Wa ya tura? Wa zai biyan diya? Wanda ya tura ne, wanda ya tura wani ciki. Ai da na haƙa rijiya ban ce ka zo ka tura wani ciki ba. Allahumma sai idan akwai sakaci da gare shi, da haƙa rijiya kan hanya kuma bai ruhe ba, wani ya zo ya faɗa, to yana da laifi. Kun ji misali na farko? Misali na biyu, an yulqiya shakhsan baina yaday asad fa ya'kulahu, fa ad-damanu 'ala al-mulki la 'ala al-asadi. Malam ya ce ga zaki, an killace zaki cikin abun ga, an sa kaca an rufe. Sai ka zo ka ja wani yaro sai ka jiha shi ciki. Zaki na kallon mutum haka nan. To wa zai biya? Wanda ya jiha ciki. Mu ma muna kwatankwacin wannan abu. Ana gina, ana gyaran gida, sai a mai tiwa ya kawo yashi sai a zuba kusa ga titi. Kun san yaro bai ganin yashi ya ƙyale, sai ya zo ya daddala yashin. Wai wani inyamuri ne ya ce a kawo mai tihon yashi. Da an ka kawo sai ya ga babu yaro ko guda saman yashin. Ya ce anya, anya ba matsala. Don ƙa'ida shi yaro da ya ga yashi sai wasa. To sai an kai haka nan kai, kun san mashin in ya zo da gudu ya hau yashi, in dai bai san da yashin ba sai ya faɗi. Sai wani ya zo sai ya faɗi. To kai da ka zuba yashin kana da laifi. Muna yawan wannan, ka ga yashi kusa ga titi. To Allah sawwaƙa. A bari a gurguje, saura fa'idodi guda uku zan karanta su a gurguje. Abu na gaba, anna shaytana aduwwun lil insan. Shaiɗan maƙiyin ɗan adam. Tunda mun fahimci haka, in ka gane maƙiyinka ka zauna lafiya, ko ba haka ba? Sai ka yi taka tsantsan ka san ya za ka yi mu'amala da shi. Inda matsala take baka gane, kai ka ɗauke ta masoyiyarki, kin ɗauke ta masoyiyarki, amma kuma mi? To sai ta maki illar da baki zata. Amma tun farko kin riga kin fahimce ta, to sai ki san ya za ki tafiya da ita. To tunda mun riga mun gane shedan maƙiyi ne, me ya kamata mu yi? Mu bi umarnin Allah, mu riƙe shi matsayin maƙiyin. Abu na gaba, annal jannata fi makanin alin. Malam ya ce wannan aya na nuna mana cewa aljanna na wuri maɗaukaki, saboda cewa an kai wa qulna habitu, ku sauko. Ba abin da as-sama, al-hubut yana nufin sauka daga mi? Sama zuwa ƙasa.
Abu na kusa ga na ƙarshe, annahu la yumkinu al'aishu illa fil ardi li bani adam. Malam ya ce tunda Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, babu inda ɗan adam zai iya rayuwa sai bisa bayan ƙasa. In ka kai shi cikin ruwa bai iya rayuwa. In ka kai shi sararin samaniya bai iya rayuwa can. Inda dai zai rayuwa nan inda Allah ya saukar da baba ne. Walakum fil ardi mustaqarrun. Shi yasa akwai masu zuwa sama. Kun san da me suka zuwa? Oxygen. Za ku ga sun samu wani abu ga hanci haka. To nan suka samu numfashi. Saboda sun bar nan duniya inda Allah ya sanya musu ne zama matabbata gare su. Kuna ganin su ko? Ina masu sciences? Kaga an shiga cikin wani abun ga an shige can an tahi an tahi. An cinna mutum da roka ya tahi can. To tunda ya bar inda Allah ya same matabbata, to kuma sai ya yi ‘yan hikimomi da ‘yan dubaru, in ba haka ba bai iya rayuwa. Kamar dabbar ruwa, ka hito da dabbar ruwa ka kawo ga tudu, ai sai mutuwa ko? To haka shi ma ɗan adam, saboda Allah cewa ya walakum fil ardi mustaqarr. Abu na ƙarshe, annahu la dawama li bani adama fid dunya. Wagga ayar tana nuna cewa ɗan adam duk shekarun da ya duniya sai ya batta. Ina mun ka fahimci haka cikin ayar? Wa mata'un ilahi. Ku mori abubuwan da na baku nan duniya zuwa ɗan wani lokaci. Wannan na nuna turjin nan da ya addabe mu ko? Lokaci bai ba ne. Talala Allah ya mishi. Ya tai, ya zo ga gari a kashe maza, a kashe mata. Ko kahirai zamanin annabi ba a taɓa yara, ƙa'ida ce ba a taɓa yaro ƙarami, ba a taɓa mata, tsoho ba a taɓa shi. Amma shi turji ya sheƙe ayatai. Ya hitsara wando ne. In an ka zo ba namiji ba mace ba ƙarami ba babba ba tsoho. Allah ya kawo mana sauƙi. Nan za mu dakata. Abinda ni karanta, abinda muka karanta zama daidai, Allah ba mu lada. Inda ne kuskure Allah ya gafarta mana, ya shafe shi a cikin zukatanmu, ya tabbatar da abin da daidai. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.